أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم أرجلهم، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a nan cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, a ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, jagoran ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedukata a Jos. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ga mu a wannan rana nawa ga wata? 2 ga watan Rabi'ul Awwal, uku na? Tofa. 3 ga watan Rabi'ul Awwal ko? Hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da watan albashi nawa ga wata? 17 ga watan tara, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Ga mu a wannan wa'azi mai taken Ƙanin wa'azin ƙasa. Da wannan wa'azin me bambancin shi ma da na ƙasar? Yau idan shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya zo wa'azi, mataimaki na ɗaya, na biyu, shugaban ƙungiya, daraktan 'yan agaji na ƙasa, alarammomin nan gingima gingima duk sun zo. To me ya rage a wa'azin ƙasa? Akwai abin da ya rage? To wata hikima ce irin ta shugaban malamai na ƙasa. Allah ya ƙara ba shi wannan tunani, aka bullo da wannan hikima, kuma gashi daga fara wa'azin dubiyan da jama'a suka karɓa wa'azi. Malam, muna ƙara yi maka addu'a, Allah ya ƙara maka taimako ya maka jagora. Malamai da yawa sun yi wa'azuzzuka. Ɗan uwa Sheikh Dalha Abubakar Kantana, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙwanƙwashi wasu gurare masu faɗi. Kamar yadda malam ya ambata jiya, a ce wai yau wasu mutane, ko da ba mu ba da ake mana ruwan wa'azin tauhidi yau da kullum, a ce wai mutum ya yadda akwai wani abu wai maye. Ai kaga an shiga ruɗu. Wani garinmu can Tsibiri ƙarƙashin Giwa Local Government, sai ran nan na ji labari wai wani mutum ya bayyana a garin. Wai ya ce zai aje tukunya, wai duk wani wanda yake maye a garin zai zo ya iza wutar. Aka yi ta ba shi haƙuri wai kada ya aje tukunyar. Wai in ya aje za a gane mayu, wai za a yi abin kunya. Ta wannan dalili ya ta ansa kuɗaɗen mutane. Abu na biyu, satin nan da ya gabata a Kaduna, wai wani an haifa mai abin haihuwa zai yanka abin hakika, ya samo karnuka guda biyu lafiyayyu aka yanka mai. Wai bai ga inda ya ce kada, bai ga inda Alkur'ani ko hadisi ya ce kada a yanka kare ba in an yayi huwa. To malam, haka mutane suke ma addini hawan feda. Sun ɗauka addinin nan haka yake kara zube. Masu irin wannan ɗabi'ar wanda ya yanka karen nan, akwai wata shekara mun tafi aikin haji, ina kyautata zaton ƙarƙashin jagorancin gwamna Lawal Jafaru Isa ne a lokacin ke gwamna a jihar Kaduna. To mun tafi muna tim na Amirul Hajji. To sai gwamna ya naɗa mobile court har zuwa Saudiya. Kawai sai ga wani mutum ya ɗaura harami kuma ga wando a cikin jikin shi. Wai aka tambaye shi me dalili, ya ce wai shi ba zai je gaban Allah tsirara ba. Wai ai wannan rashin kunya ne. Wai shi ba zai je gaban Allah tsirara ba. Aka tambaye ya ta shirme. Kawai jahilai sun kewaye shi a Mina, sai wannan ya ballo tambaya ya ci mutunci. Wani ya mai tambaya akan mai kawa'idi, ya ce ai ba ɗan abu kaza kamar mai kawa'idi. Mutumin da ya ce wa mallam ya arif hadhihi alqawaida la ya arifu kaza kaza. Wallahi ban sai na ji kawai ido na ya rufe. Bayan mun zo an yi abin da aka yi da shi, kuma a lokacin ba ni mantawa, Justice Tanimu Zailani, wanda ya taɓa zama shugaban shari'a na jihar Kaduna, lokacin shine chairman na wannan mobile court, muka je muka kai shi gaban shi, aka ɗau mataki. Bayan an ɗau mataki aka sa shi a kurkuku tun daga Saudiya, kuma ana dawowa gida Najeriya aka wuce da shi direct zuwa kurkuku. To ni ban san ba dan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da Allah ya azurta mu da ita a Najeriya ba, da ban san birin kyaduwar da za a yi ba. Nan muke magana da Farfeso No Tahir Tajuddin, yake cewa a wata ƙasa fa da fatawa.
karantar da littafi ba za a yi maka ba sai ka biya. Amma ka dubi ɗimbin ilimin da aka ba da tun daga jiya har zuwa yau, kyauta fi sabilillahi. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora. To da yake lokacin ba yawa gare ba, Alaramma ni na gano wani abu sakamakon wa'azin tauhidin nan da malamai suka yi tun daga kan annabawa har zuwa kan malaman sunna magabata managarta, mafi yawancin matsalar shugabanni mabiya ne. Mafi yawanci. Don Allah, don girman Allah, tauhidin nan da ake ta ɗora mu a kai, mu ƙoƙari mu tafi a kai. Ai Alƙur'ani ne yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda in ya zo yana magana, tabbi, ai magana shi sai ta burge ka. In an zo ana magana akan rayuwar duniya, magana ta burge ka ta baka sha'awa. Ina ma dai da yanda yake maganan nan haka yake ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ma dai yanda yake maganan nan haka yake aiwatar da kaza da kaza da kaza da kaza. Kun san idan alkiyama ta tsayu babu abin da ya fi cika sikeli da ma'auni kamar kyawawan ɗabi'u. Idan mutum ya je gaban Allah ranar tashin alkiyama babu kyakkyawar ɗabi'a, akwai abin duba cikin aikinsa. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya yi wani abu a wannan makon da ya karantar da mu darasi. Sai dubi wata sabuwar mota ya ce, kai ku ɗau motar nan ku kai ma mataimaki na na ɗaya ramummukan nan da ke tsakanin Kaduna da Jos. In ba da lafiyayyen mota ba, ba za a iya shiga ramummukan nan ba. Da ambasado ya zo da wannan sako, sai na ce, to kai kuma ambasado kai ma tafi da wannan. Da Allah an karantar da 'yan izala darasi ko ba karantar da su darasi? Ka san wani shi in ban da rowa ba yi da aiki. Wani shi kamar adduja yake, kullum sai dai a bashi, shi ba zai bayar ba. Alhali an ce yadul uliya khairun min yadis sufla, hannun sama mai bayarwa ya fi na ƙasa mai karɓa. Wani balarabe ya ce aruni bakhilan ɗala umran bi bukhulihi. Da Allah ku nuna min wani marowaci da ya tsawon rai saboda rowa mana. A ganci. Ya ce kuma ku nuna min sahiyan mata min kasratil bazli, wanda ya mutu saboda yawan kyauta. In baka gane wannan karatun da kyau ba, wani mawaƙin Hausa ɗan Najeriya Bahaushe ya ce ina mai niyyar ya yi alkhairi, ya ce Allah baka abin alkhairin, in kai alkhairin mu ji daɗi. Ya ce ina mai niyyar ya yi mana rowa, ya ce Allah baka abin yin rowar, in kai rowar mu ji haushi. Ya ce iyakar da dai mutum ya yi rowar baya hana mu shiga aljanna. Kaga Shata ma yana da yaƙini zai shiga aljanna. Rowa ba ta da kyau. Saboda haka Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, zai ta tabbatar da shi na Allah ne a zuciyar shi. Amma in ka bincika ɗabi'un shi da halayen shi da ma'amalolin shi, wa huwa ashaddul hisab, aladdul hisab, mai tsananin husuma ne da jayayya. Yana da kyau in Allah mai girma da ɗaukaka ya baka iko kana iya miƙewa a gaban jama'a akan mumbari ka faɗi wata kalma, to ya kamata a ji kana da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da makwabtanka a musulunci. Ana zaune, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kishingide, tashi zauna, ya tashi zaune yana wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Hankalin sahabbai ya tashi, kai waye wannan? Manzon Allah ya ce wanda ya kwana a koshe makwabcin shi ya kwana da yunwa. To ba ga hadisi nan mai gaɓoɓi guda uku ba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, gaba ɗaya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Ba ka da kyakkyawar alaka da makwabtanka, ba ka da kyakkyawar alaka da ƴan uwanka, ba ka iya taimakon su, ba ka zumunci da su, ba duk wanda aka bincika ma'amalarka da shi sai rashin gaskiya da cuta da ha'inci ya shiga tsakaninka da shi, ina addininka? Ba addini. Bayan Allah ya ce shi aladdul hisab ne, sai Allah ya ce me?
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Wai za ta walla, kuma inda zai juya baya ya bar nan inda yake, to an aje wa'azi gefe guda. Barna da shige-shige da abubuwan da bai dace da shari'ar musulunci ba, abin bayi da kyau. Wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha, dan ya je ya barna a ciki. Kuma in ya samu dama ma yana iya halakar da dabbobin mutane ko amfanin gonan mutane. Annabawa, Allah ya saka masu da alkhairi, ba sa son zalunci. Shi ya sa ma da an kawo masu labarin zalunci nan da nan sai hankalinsu ya tashi. Ko za ka tuna Annabi Dauda alaihi salam lokacin da wa'inda suke husuma suka tsallako katanga?
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi, shin ko labarin masu husuman nan ya zo maka lokacin da suka hauro katanga suka samu Annabi Dauda alaihi salam a mihrab, gurin da yake yin ibada, me ya faru?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
A lokacin da suka je ga Annabi Dauda sai suka firgita su, shi ya tsorata, me ya faru? Daga mutane sun hauro ta katanga. Na
قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض.
Suka ce a'a. Qalu la takhaf, suka ce a'a, kakka ji tsoro. Fasamani, masu rikici ne guda biyu, baga ba'aduna ala ba'adin, ɗaya ne ya ƙetare iyaka akan ɗaya daga cikinmu. To me ya faru?
فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط.
Ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya, ka daidaita mu, kada a bar duk wani gefe wanda yake ba na gaskiya ba.
واهدنا إلى سواء الصراط.
Ɗora mu akan hanya daidaitacciya don mu gane addinin nan yadda yake.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Inna haza akhi, kaga wannan ɗan uwana ne, to inda matsalar take, lahu tis'un wa tis'una na'aja, yana da akuyoyi 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da ƙwaya ɗaya tallin tal.
Yusuf Muhammadu Sambo Zaria, akuyoyi ko awaki?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. To kun san da Hausar Kano da ta Zaria, don kana neman fusaha, to ta Kano ce fusaha. Wai wani baka tsine ne yana kan raƙumi, sai dabinon shi ya zubo, sai ya samu wani yaro ba Kano ya ce, kai tsino mun dabinon can. Yaro ya dubi dabino ya ce, dabino dabino Allah ya tsine maka. Ya ce, kaga yaro, na ce ka tsino mun dabino, kana ɓata mun da lokaci. Ya ce, dabino Allah ya tsine maka. To kaga shi a wajen shi in an ce a tsino wai a tsinto a ebo. To amma sai ba Kano ya saita mai agarawa kallahu, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka wali na'ajatun wahida, ni kuma ina da akuya guda ɗaya tallin tal. Babban matsalar fakala a kafilniha.
فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Sai kuma ya matsa mun, wai shi so yake sai na bashi wannan gwaya ɗaya tak ɗin ya haɗa da tashi su zama 100 daidai. Wai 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 wai. Wannan damuwa tana da girma. Amma kuma da kotu ka zo za a yi shari'a. In ni ne alkali ka kawo ƙara, sai in kaddara mai 99 nan shi ke da ɗaya. Sai an yi bincike ya tabbatar da ba haka ɗin ba ne. Wannan abun sai har gizuka Annabi Dauda alaihi salam. Me ya faru?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Ƙala sai Annabi Dauda ya ce laqad zalamaka, babu shakka ya zalunce ka. Da ya nemi ya ƙwace maka ko ya matsa maka, sai ya anshi akuyan nan guda ɗaya ya haɗa da nashi don su zama guda ɗaya.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض.
Galiban mafi yawancin abokan tarayya akan kamfani a zo a haɗa hannun jari juna, mafi rinjaye wani sai ya yi ƙoƙarin ɗauke wato zaluntar ɗaya a cikin ɓangarorin nan guda biyu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Illal ladina amanu wa amilu salihati, wa'inda ba sa wannan sai wa'inda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, kuma ‘yan kaɗan ne a cikin al'umma. To bari mu aje wannan gurin haka nan. Abinda nake so in kawo misali, annabawa da mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai da an kawo zalunci sai su ji ba su ji daɗi ba. To da yake lokacin kaɗan ne, darasin wannan makon, darasin wannan wa'azin, tauhidi ake ta ƙoƙarin a ɗora mu a kai, kuma tauhidin amali, tauhidi na aiki. A ƙarshen abin da nake so in kawo, kun ga Alaramma farko farkon al'amari da aka zo ana yaƙar musulmi, sai Allah ya ce in an samu mutum 20 daga cikin kusabiruna ya glibu.
يا أيها النبي.
وحرض المؤمنين على القتال.
Zabirar da mumine akan yaƙi ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Idan aka samu mutum 20 a cikin ku masu haƙuri, za su iya rinjayen mutum 200.
وإن تكن منكم 100 يغلبوا 2000 بأنهم يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Kuma idan da za a samu mutum 100 cikin ku tsayayyu, za su iya rinjayar mutum 1000. Kowane mutum ɗaya zai yaƙi da mutum 10 kenan. To yanzu ba.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
Sai Allah ya ce al'ana haffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya yi maku sauƙi. Wa alima anna fikum da'afa, yanzu rauni ya shigo maku. Amma kuwa wa'azin tauhidi da ɗan izala sai da rigar shi ya tafi wa'azi. Kuma ya je ya kwana a waje. Kuma in ya ga tsire a tukuba ba zai ci ba sai ya bincika waye yankan. Shugaban majalisar malaman jihar Kano, Dr. Muhammadu Sani Bichi, wata ran na ba shi labarin wani mutum a Katsina.
Na'am.
Can na yi Arabic Teachers College, can na School of Legal Study. To wata rana na kai ziyara Katsina, sai wani ya ce mun, malam, da kaga muna garin nan kuka hana mu cin naman mushriki.
Inna lillahi.
Yanzu wani ɗan izalan mushrikin ma in an kwantar mai da shi aka yanka yana iya ci.
Inna lillahi.
To a wancan lokacin sai aka ce al'ana haffafa Allahu ankum, shekara 1445 aka ce an yi maku sauƙi saboda an gane rauni ya shigo maku. Sai Allah ya ce ne.
فإن تكن منكم 100 يغلبوا 200.
Na, in har yanzu aka samu mutum 100 daga cikinku, to za su iya rinjayar mutum 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
In ku 1000 ne za ku iya rinjayar mutum 2000, kaga an sassaƙe takwas. Tun zamanin annabi ba ka sassaƙe takwas. Aka rage takwas, aka bar musulmi ɗaya da kafiri biyu. To in yau ne fa? Guda da guda? Da gudan ma zai yi. To raunin da mutane ke nema su koma baya akan tauhidi, malam, mu fa dubi illan nan da kyau. Yanzu da ko wani guri annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya dintsiya shi mai da hannun shi na dama mai albarka ya watsa wa rundunar kafirai.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa sahabbai da suka fita yaƙi, wa'innan fa kafiran da kuka ga kun kakkashe su fa, ba fa ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Sai aka dawo kan babban jigo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya dintsiya shi da hannun shi mai albarka ya watsa yashin ne ya shiga idan kowane kafiri ya zama mai kamar taya gas. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, jifan nan fa da kai ba fa kai kai ba, wa ma ramaita iz ramaita. Jifan fa da kai ka ga yashin ne ya shiga idan kowane kafiri ba fa kai kai jifan ba, walakin Allah rama, Allah ne ya jifa. Da aka zo Allah ya mana albishir, in kuka yi haƙuri Allah zai aiko maku da mala'iku 3,000 su zama reinforcement a wajen yaƙin nan naku. Sai Allah ya ce in ma ku ƙara haƙuri, yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati.
يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya yi alkawari zai aiko maku da gudunmawar mala'iku 5,000, 5,000 Yi maganin duk wani gurɓatacce. Sai Allah ya ce me?
وما جعله الله إلا بشرى لكم به، إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Waman nasru.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Sai Allah ya ce kai, wannan reinforcement na mala'iku 3,000 ko mala'iku 5,000, duk ku aje maganan mala'ika 3,000 ko 5,000. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai gaya maku wannan abin zai faru ba sai dan ai maku albishir, walitatma'inna bihi qulubukum, sai dan zukatanku su natsu bihi da shi. Amma gaskiyan magana, waman nasru illa min indillah, nasara ba daga gurin kowa take ba, daga gurin Allah take. Dangane da wannan, ‘yan uwa al'ummar musulmi, Fadilatul Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir galiban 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 in zai fara wa'azi sai ya fara da tauhidi. Tauhidin da muke buƙata a yau tauhidi ne na aiki, na aiki, na aiki. Lalle ne mu dawo mu riƙa ɗabbaka tauhidin nan na aiki don mu gane Ubangijinmu, kuma mu gane bambancin tauhidi amali da kuma tauhidin nan na rububiyya da na uluhiyya da na asma'u was sifa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wata rana haka kawai ana tsakiyar yaƙi sai ya rubuta wasiƙa ya aika ma Khalid bin Walid cewa ya cire shi daga Chief of Army Staff. Aka rasa dalili. Marubuta tarihi suka yi ta bincike, wai me laifin Khalid bin Walid? Wasu masu bincike akan tauhidi suka ce a'a, dalilin ɗaya ne. Kawai musulmi sun saki jiki, da an ce Khalid bin Walid ne jagoran yaƙi sai kowa ya kakkaɓa hannu, ai an gama cin nasara. Ai nasara ma ta samu. Me yasa? Saboda Khalid bin Walid ne jagora. To kada mutane su ɗauke nasara daga gurin Allah su mai da ita gurin Khalid bin Walid. Ita ce yadda aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a, sai mutane suka mai da wata ɗabi'a, in mutum ya zo zai wuce ta gaban itaciyar sai ya je ya nafila raka'a biyu a gurin. Umar bin Khattab ya sa aka sare wannan itaciyar don kar su mai da ita wani gunki. Inda manzon Allah ya taɓa rataye takobin shi, nan ma duk wanda ya zo sai ya zo ya ɗan rataye takobin shi ko wani abu, sai ya tsaya gurin yana neman sa'a. Me haka? Yaya an karantar da mutane addini suna nema su mai da mu baya? Ibrahim ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, sai rana ta ɗan yi limshi a wannan ranar, sai aka riƙa Allahu Akbar. Kaga rana ita kanta ta san ɗan manya ya mutu, ya rasu. Manzon Allah ya fito ya ce kai ku saurara, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi la yankashifani li mauti ahadin wala li hayati. Ranan nan da kuke ganin ta aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba sa dishewa dan mutuwar wani ko dan rayuwar wani. Da kun ga haka ya faru, to kawai ku riƙa tasbihi kuna roƙon Allah gafarar zunubanku. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ina tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabinka kuma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka raba mu da su gaba ɗaya. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ya jagorance mu a wannan wa'azi da sauran wa'azuzzuka duka, Allah ya saka masa da alkhairi. Magabatanmu da suka shuka wannan alkhairi, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama, zuri'ar su da suka bari Allah kai masu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.